Gaba ya ce wa minas sunna, yana daga sunnar Manzon Allah, yana daga tsarin aqidar Ahlus sunna, as-sukutu amma shajara baina ashabi rasulillah, ayi shiru a kame bakuna game da rikici da ya auku a tsakanin sahabban manzon Allah. Wannan shine tsarin aqidar Ahlus sunna. Ka yi shiru, ka kame bakinka, ka daina ma bincike akan rigingimu da suka auku a tsakanin sahabbai. Wajibi ne musan meye tsarin sunna game da sahabban Annabi Muhammad. Yace as-sukutu amma shajara baina ashabi rasulillah, ayi shiru shine as-sukutu. Idan kaga mutum ya buɗe baki yana ta bayani game da rigingimu tsakanin sahabbai, wannan bai fahimci ma aqida sunna ba. Kuma za ka fahimci wannan tun daga littafin Risala. Littafin Risala, kaga littafi ne wanda kusan ya shahara, yana da wahala ka je ƙasar musulmi baka samu littafin Risala ba. Kuma wanda ya rubuta Risala ɗin nan, Abdullahi bin Abi Zaidin Alƙairawani, ana kiran shi Malikun As-Sagiru, ƙaramin al'imamu Malik. Shekararsa 1133 rabonsa da duniya a yau. Wannan littafin na Risala da kake gani, wanda ya rubuta, rabuwansa da duniya shekara 1133. Saboda haka yasa duk malaman sunna idan suna bayani game da aƙida ta ƙwarai sukan yi misali da littafin Risala, domin in ka dubi Risala ya gabatar da babi musamman akan aƙida ƙwarai. Yana cewa wa Allah yuzkara ahadun min sahabatin rasuli, kada a ambaci wani daga cikin sahabban manzon Allah illa bi ahsani zikirin, sai dai ambato mafi kyau. Kaga yana karanta da mu aqida sunna kenan, wanda shekara 1133 da ya wuce, wanda mutuwar sama ba ma rubuta littafin Risala ba, saboda ya rubuta Risala yana da shekara 15 a duniya. Ɗan shekara 15 rubuta littafin Risala, kuma kafin ya bar duniya sai da aka wayi gari ana maganar a duniya wato wanda ya kai shi ilimi kaɗan ne. To Risala kenan ya rubuta ta yana yaro ne ma. To sai ka auna shekarun Risala a doron ƙasa tsakaninsa da manzon Allah gaba ɗaya bai wuce shekara 299 ba tsakanin shi da rasuwar manzon Allah. Saboda haka su ne a zamanin farko, yana cikin as-salafu salih, Allah ya mishi rahama. Ya rubuta wannan littafi kuma Allah ya ma littafin albarka. Saboda haka yasa littafin yana nan har yanzu sai sharhinsa ake tai. A cikin littafin yana bayani game da aqidar sunna, ya ce wal imsaku amma shajara bainahum, a kame bakuna game da abin da ya auku a tsakanin sahabbai, a kame bakuna, a daina magana a kai. Wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makharij, su ne mafi cancantar a nema musu kyakkyawar kalma idan za a yi magana a kansu. Kai musulmi, wa ya fi dacewa a ce ka kyautata magana a kansa? Shine sahabin manzon Allah. Wa yudhannu bihim ahsanul mazahib, idan za a yi zato, to zato da za a yi masahabbai ya kasance mafi kyawun zato, tafarkinsu ya fi na kowa kyawu. Wa ta'atu li a'immatil muslimin, sai ya ce kuma dole ne a yi biyayya ga shugabannin musulmai min wulati umurihim, waɗanda ke jibintar al'amura, wa ulama'ihim, da kuma malamansu. Na'am. Wattiba'i salafi salih, da kuma bin tafarkin magabata na ƙwarai. Waqtifa'i atharihim, a riƙa neman sanin gurbin wato halaye na mutanen ƙwarai waɗanda sun gabata. Wal istighfar lahum, kuma a rinka nema musu gafaran Allah. Wannan duk maganar mai Risala ne. So kaga maganar mai Risala ta dace da maganar mai littafin nan. Yace wa minas sunna as-sukutu amma shajara baina ashabi rasulillah. Yana daga sunna, yana daga tsarin sunna a yi shiru, a kame bakuna, a daina maganganu game da rikici da ya auku a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. In ka dubi Suratul Hujurati, Tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya ce wa qad ta'abbadna bil kaffi amma shajara bainahum. Al-Imam al-Qurtubi mai littafin tafsiri shi ma haka ya faɗa. Yace ibadar mu, wato kama baki, kama baki kar kai magana game da rikicin sahabbai, ibada ce ga Ahlus sunna. Idan an ce ibada ne, in ka kama baki lada za ka samu. Ka kama bakinka kar ka yi magana game da su. Wa Allah nazkurahum illa bi ahsani dhikri, kar mu ambaci wani sahabi sai da ambato mafi kyau. Me dalili? Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce li hurmati sahaba, saboda sahabbai suna da wani hurumi mai girma. Idan kana daraja manzon Allah, za ka daraja waɗanda suka yi zamani da manzon Allah. Wali nahayin nabi an sabbihim, bare kuma an samu hadisi wanda manzon Allah ya ce kar ka zage su. Annabi ya hana, hadisi ingantacce. Wa anna Allah ghafara lahum, sannan in ka dubi alqur'ani Allah ya ce ya gafarta musu. To tunda an gafarta musu, duk wani abin da zaka faɗa a kai kamar kana neman ka nuna wa mutane gafaran da aka yi musu bai dace ba. In aka ce Allah ya gafarta musu, to duk wani saɓani da ya auku a tsakanin sai kai shiru kawai ka ƙyale. Wa akhbara bi rida anhu, kuma Allah ya faɗa mana cikin alqur'ani ba a wuri guda ba ya yarda da su. Wanda aka yarda da shi, kaga magana ta ƙare. Ba daidai ba ne ya zama kana tone-tone game da halayensu. Mutane ne babu shakka kamar mu, kuma kamar da manzon Allah ya faɗa ya ce kullu bani adama khata'un, duk wani ɗan adam mai kuskure ne. Wa khairul khata'ina tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure shine masu yawan tuba ga Allah. Duk wani ɗan adam mai kuskure ne. Idan ka ga mutum yana binciko laifukan wani, to shi ma ba na ƙwarai ba ne. To wannan shine ɗabi'ar mutane, musamman 'yan siyasa. Sai an nemo abubuwan kunya da ka aikata ko da ka tuba. To in ka lura, wannan bai samu asali daga karantarwar manzon Allah ba. Da yake siyasar gaba ɗayanta dama daga wajen kafirai ne, to shi yasa ta zo da wannan a dukunkune. Allah ka tsare mu. Amma abin da sunna ta karantar da mu, ba daidai ba ne ka binciki laifin mutum. Binciken shi kansa laifi ne. In ka dubi babuka da yawa, babuka na musulunci wanda annabi ya tsawatar mana akan mutum ya riƙa neman sanin sirrin wani, saboda duk ɗan adam yana kuskure. Kuma duk da wannan kuskure Allah ya ce ya gafarta ma sahabban annabi Muhammad, ya yarda da sahabban manzon Allah. To idan kuwa ka yarda da alkur'ani, za ka guji kyamar wanda Allah ya gafarta mishi, za ka guji kyamar wanda ya samu yardan Allah. Wannan maganar ba wai kamar mai risala, kamar malamin nan, kamar al-Imam al-Qurtubi su kaɗai suka yi ba. Duk littafin aƙida da aka rubuta a tarihin musulunci in ka duba za ka gani. Misali akwai aqidatu ahli sunnati wal jama'a fi sahabati al-kiram, mujallal na biyu shafi na 734. Al-imam as-safarini a littafin salawami'ul anwar al-bahiyya a juz'i na biyu shafi na 385 ya ce mana wallazi ajma'a alaihi Ahlus sunnati, abin da duka Ahlus sunna suka haɗu a kai gaba ɗaya Ahlus sunna kenan, babu wani malami ɗaya wanda fahimtarsa ta saba ma wannan. Abinda malaman sunna suka yi ijma'i a kai, annahu yajibu ala kulli ahadin, wajibi ne akan kowane musulmi tazkiyatu jami'i sahaba, ya tsarkake dukkan sahabban manzon Allah, ka haɗa su gaba ɗaya ka tsarkake su, bi isbatil adalati lahum, ka yadda dukkan su adilai ne. Wannan duk malaman sunna sun yadda, dole sai ka yi haka. Saboda haka yasa idan kana karanta hadisi, idan ka tsallake tabi'i, sai a ce hadisin ka gurgu ne, hadisin ka bai yi ba. Amma idan ka tsallake sunan sahabi, kamar misali ka ce tabi'i ya wane ya karantar da hadisi daga wani sahabi, ba kama kira sunan ba, malaman sunna suka ce hadisin ya inganta. Kar ma ka kira sunan sahabin, magana ta ƙare. Rashin kiran sunan sahabi baya aibanta hadisin manzon Allah. Me dalili? Saboda Allah ya yarda da su. Kar ka manta Allah shi ya yi mu, Ya saukar da Alƙur'ani, ya aiko manzon Allah. A cikin Alƙur'ani ya ce ya yarda da sahabban manzon Allah. Allah mahalicinmu ya ce ya yarda da su. Magana ta ya fi kowa sanin sirri. Idan waɗannan mutane ba na ƙwarai ba ne, Allah ya fi mu sani. Amma duk da haka Allah ya ce ya yarda da su. To magana ta ga don haka in aka ce sahabi ya faɗa, magana ta ƙare. Wanda Allah ya yarda da shi, mun tabbata mai adalci ne, ba zai yi ƙarya ga manzon Allah ba. Al-Imam Safari ne ya ce wal kaffi an ta'ani fihi. Malaman sunna sun yi ijma'i, haramun ne musulmi ya soki sahabin manzon Allah. Wajibi ne musulmi ya kama bakinsa kar ya soki wani sahabi. Wasana'i alaihim, wajibi ne kowane musulmi ya yi yabo ga sahabban Annabi Muhammad. Sai ce dalili, faqad asna Allah subhanahu alaihim, saboda Allah ya yaba masahabbai fi iddati ayatin min kitabihil aziz, ayoyi da yawa a cikin littafin Allah mabuwayi. Cikin ayoyi masu yawa Allah ya yi yabo ga sahabban manzon Allah. Kuma cikin waɗannan ayoyi ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Haka Allah ya ce ya san me ke cikin zukatansu, amma duk da haka ya yarda da su. Allah ka samu iya koyi da su. Ala annahu law lam yarid anillahi wala an rasulihi fihim shay'un. Al-imam Safari ne ya ce kai ka aje batun ma an samu aya, an samu hadisi, domin an samu hadisai daga annabi, annabi ya hana zagin su, an samu ayoyin Alkur'ani, Allah ya gafarta musu, Allah ya yarda da su, kama aje duka biyu. La aujaba al-halu allati kanu alaiha min al-hijra. Yace in ka dubi tarihin su, mutum yayi ƙaura ya bar garinsa saboda addinin Allah, wal jihadu, mutum ya fita tare da manzon Allah a tafi jihadi, yana kare musulunci, yana kare manzon Allah, wa nusratid dini, mutum ya ba da taimako ga addinin Allah, wa bazdul muhji, mutum ya ɗauki zuciyarsa ya ba ma Allah gaba ɗayanta, ko da za a kashe shi a yaƙi, wal amwalu, ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya yi hidima da ita ga addinin Allah, wa qatlil aba'i, an kashe iyayensu, wal auladi, da 'ya'yansu, wal munasaha fi dini, da irin ƙoƙari da suka dinga nasiha game da addinin Allah, wa quwwatul imani, da ƙarfin imanin mutanen nan, wal yaqin. In ka duba lokacin da manzon Allah ya rasu, musulunci bai bar ƙasar Larabawa ba, amma daga rasuwar manzon Allah ba a samu shekara 20 ba sai da aka wayi gari a duniya babu mai ƙarfin musulmi saboda tsayuwar waɗannan mutane. Ba a kai ga zamanin Sayyiduna Usman ba sai da aka waye gari musulunci ya isa makuran gabas ta duniya, duk inda mai ƙarfi yake sun karya shi waɗannan mutane. To yanzu ga mu muna nan, zuwa ina muka kai shi? Zuwa ina muka kai musulunci? Wai sai ka dubi waɗannan mutane, kamar yadda Al-Imam Safari ne yake faɗa, waɗanda suka yi ƙoƙarin da ɗan adam bai taɓa yi ba a doron ƙasa. Shi yasa kaga Allah maɗaukaki ya yaba musu, ya ce kuntum khaira ummati, ku ne mafi alkhairin al'umma da Allah ya halitta na ɗan adam a doron ƙasa. Allah ya faɗi wannan. Don aka ce kuntum, ba da mu ake magana ba, da waye? Sahabban manzon Allah, su ne Allah yake magana da su kai tsaye. Shi yasa al-Imam Safari ne ya ce in ka aje ayoyi, ka aje hadisai, ka dubi tarihin kurum, ya ce wallahi idan mutum ya yi adalci, ya ce ya tabbata waɗannan mutane hum afdalu jami'il umma ba'da nabiyihim, bayan Annabi Muhammad babu ɗan adam da ke da daraja irin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya ce haza mazhabu kafatil umma, baki ɗaya al'ummar Ahlus sunna wannan ita ce aqidarsu. Wa man alaihi al-mu'awwalu min al-a'imma. In ka ji tarihin wani malami, in dai ana la'akari da malamin a tarihi, to zaka ji wannan ita ce fahimtarsa. Babu wani malami wanda fahimtarsa ta saba ma haka game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka gani a littafin Kitabu Sunna na Abdullahi bin al-Imam Ahmad, juz'i na 2, shafi na 536, ya dinga kawo misalai sai da ya kai shafi na 592.
Kitabu Sunna, wanda yana nan ana samun shi a ko'ina, littafin yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. Sai mu ci gaba. Ya ce wa nashru fada'ilihim.